Annabi Ibrahim sanadiyar 'ya'yansa, Allah ya ba wa manzon Allah ko da ko bai da 'ya'yan, ko da ko bai da littafin cin 'ya'yansa. An gane karatu? Sai Allah ya ce innaka hamidun majid. Ya Allah, kai fa lalle shayabo ne, majidun, kuma Allah kai mai girma ne. Wannan shine sigar salatin annabi da Allah ya koyar da annabi. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Wannan ayar aka ɗauka, sallu alaihi wa sallimu taslim, ita ce aka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. An gane sannan ita ce aka yi tawil da ta koma ake ganin ta kamar salatin annabi. Amma salatin da manzon Allah ya koyar da bakinsa, babu wani salati da ya kai shi daraja a tarihin duniya, babu. Ko da wani ya faɗa, wallahi shi ma ya san ƙarya yake. A lokacin da yake faɗa yana morewa da bakinsa, amma shi ya san ya wuna biya kuwa yin ma laysa fi qulubihim, a zuciyar shi babu. Dan ba zai taɓa yiwa abin da annabi ya faɗa ya zama daidai da abin da wani ya faɗa ba. Ibada tauqifiyya ce. In abu aka ce ibada ne, to ba a yadda kai sai Allah ne ya sa ko manzon Allah ne ya sa ka. Salatin annabi, yi wa manzon Allah salati. In ka duba tafsir Ibn Kathir ƙarƙashin suratul Ahzab nan, ya kawo athar na sahabbai su kutum. Akwai littafi masu kutum fa, fadlu salati ala nabi, fadlan yi manzon Allah salati. Athar ya tabbata daga tabi'ai da sahabbai barjak. Wani sahabi yake cewa idan kana zinci wa manzon Allah salati, qadallahu hajata, duk bukatunka na duniya Allah zai biya maka. Ko da baka roki Allah ba, baka yi addu'a ba, yin salatin annabin Ubangiji yana biya maka buƙata kawai saboda ka kama manzon Allah salati. Wani yake cewa yi wa manzon Allah salati yana yayi dukan kunci. Idan ka tashi kana cikin alham wal gham, kunci ya dame ka, damuwa ta dame ka, ranka baka jin daɗi, kama salatin annabi ko za ka ji Allah ya kama ka mafita. Sannan wani sahabi yake cewa yajlibu rizq, yi wa manzon Allah salati yana jawo arziki. Idan kama salatin annabi sai kaga kawai Allah yana ta turo maka arziki, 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 arziki ta inda baka tsammani. Wani cikin tabi'ai yake cewa babu matsalar da cikin karo a rayuwata na kama salatin annabi face in na fara da asbahi kafin yammaci sai na ga Allah ya fasa min ita. Yadda ka sake istighfari haka take. An gane? Da haka Allah madaukakin sarki